Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin dai ku ji labarin cewa wato wata baturiya 'yar ƙasar Russia, wato wannan baturiya ne ta haɗu ita ma da wani ɗan asalin Najeriya kuma ɗan arewacin Najeriya, wato ɗan jihar Katsina. Wannan baturiya dai 'yar ƙasar Russia wadda ta haɗu da ɗan jihar Katsina, su ma soyayya mai ƙarfi ta ƙullu a tsakani don har an kai gabaran magana akan abin da ya shafi aure a halin yanzu. Wanda idan ba za ku manta ba, sati-satin ne ya wuce ake ta faman magana, wato baturiya 'yar ƙasar Amurka wacce ta zo daga California ta kawo wato saurayinta ziyara a nan jihar Kano, yaro ɗan shekara 23 wanda aka fi sani da Suleiman Panshekara, wacce ita kuma ta kasance 'yar shekara 46. To a gashi dai an ƙara kwatawa yayin da wata ita ma 'yar ƙasar Russia ta zo ziyara wa saurayinta daga can ƙasar zuwa jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Shin me hakan yake nufi, ko me ke shirin faruwa tsakanin fararen fata da baƙaƙen fata? Shin ko an zo wani ƙarni ne na daban da ake so a ringa ƙulla auratayya tsakanin baƙi da fari? Ku biyo mu don jin cikakken shirin daga nan Taskar Al'umma. Ita dai wannan matashiyar baturiyar 'yar ƙasar Russia da kuma wannan matashi ɗan jihar Katsina, su ma dai abin nan ne dai da ake faɗi, wato kafafen sada zumunta ko kuma dandalin sada zumunci shine fa yake haɗa nesa take zuwa kusa, yayin da ko ba komai abin da muka fahimta a cikin al'amuran da suke faruwa shine zukatan matasanmu musamman na Najeriya, 'yan kudu da 'yan arewa, ba mu ɗauke kowane ɓangare ba, suna da manufa ganin cewa suna so suna auren fararen fata waɗanda suka haɗa da jinsin Turawa, jinsin Indiyawa da jinsin Canisawa da kuma jinsin Larabawa. Ba don komai ba domin suna gani haɗakar baƙi da fari wato akan samar da yara kyawawa gwanin ban sha'awa wanda yake iya zama haja ga dukkan wanda ya iya samar da yaran, wato wajen ganin masu hannu da shuni suna cincirindo samun irin waɗannan matan wa'inda ake kira da half caste. Hakan ne ya saka wato matasa wato suka yunƙura suka fara ƙoƙari na bibiyar Turawa ta kafafen sada zumunta ta ɓangaren abin da ya shafi Facebook da Instagram da Twitter da shauran guraren da ake sada zumunta wajen ganin an haɗa alaƙa mai ƙarfi wacce za ta fishe su da kuma canza rayuwarsu, wato daga zaman ƙasarsu Najeriya zuwa wata ƙasa ta daban a duniya, wanda suna gani cewa in sun je wannan ƙasa bai zama lalle ko a su aiki ko wani abu ba, domin mai tunaninsu Turawa fa dukkaninsu masu kuɗi ne. Don haka da zaran an je cinka da shanka da gurin kwanciya da duka nishaɗinka yana kan wannan baturiya da ka aura. Don haka kowa yake da ƙudurin ganin cewa wato ya samu auren jari. Wannan ko ba komai ya yi daidai da kalaman shugaban ƙasar Najeriya da ya taɓa yi a can ƙasar waje na cewa 'yan Najeriya musamman matasansu mafi akasarinsu ci ma zaune ne, har suka yi ca akan shugaban ƙasar nasu akan sai ya lashe wannan kalamai nashi, wadda kuma idan ka kalli abin a matsayin al'amari da yake faruwa a halin yanzu za ka fahimci cewa abin da ya faɗi ɗin gaskiya ne, domin ba sa so su yi gumi, ba sa so jikinsu yi zafi, haka kawai suke so su samu a sama su ringa ci tamkar jemage, wanda hakan ba daidai ba ne ba, domin ko Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu cewa yayi ka tashi ya taimake ka, ba ka kwanciya bisa ɗaki kai tunanin cewa za ka ribaci komai da komai. Suleiman dai ya zama shahararre fitacce, wanda yayin da suka shiga kasuwar Sabon Gari siyayya da baturiyar sama, haka aka ga al'umma sun ci cincirundo suna ta kallon su tamkar wani baƙon Al'amari.